Ana samun masu misali wanda yanayi ko kaddara zai sa a samu juna biyu a wannan gwaje-gwaje da kuke?
Eh, ana samu.
Da wani mataki kuke ɗauka?
A su wannan muka samu muka tabbatar, sai mu mika su ga hukumar Hisba. Saboda hukumar Hisba ce take da hurumin ta yi duk wani sauran bayanai akan addini da tsari da addini ya bayar, da kuma a tabbatar ma waye mai cikin, shi wanda zai aure ne ko kuma wanne daban. So duk muna samun wannan. Kuma kamar yadda faɗa, mu ba mu bibiya aikin mu kawai idan muka gano muka tabbatar, saboda mun gwajin ma ba wai gwaji yanke ba. A sai an ɗauki mai juna biyun an je an yi scanning, wato an gano ɗan ma watan nawa, yana da rai ko baya da rai, ɗa ne ko kuma wani abin ne. Saboda lokacin ba wai ɗa ba ne, lokacin an gwajin test ɗin akwai abin da ke molar pregnancy, wato akwai wani abu da za a gani ƙwayar halitta a jikin mace amma ba ciki ba ne. So idan an yi wannan gwajin na jinin an gani, da yake yanzu mun amfani da fitsari ma saboda ana samun matsala, wani suna kawo fitsarin da ba nasu ba. So yawanci yanzu jini muke ɗauka don mu tabbatar. In mun gwada shi ma sai mun ɗauka mun je lab a motar mu, za a ɗauki mai juna biyu da ma'aikatan mu a je a gwada a lab. Akwai lab da muke zuwa muka ba su, muke cuɗanya da su, su kawai suke mana gwajin. Suka yi gwajin suka kama da sakamako, muka ga da wannan cikin akwai wakilin Hisba da ma muke aiki da shi a nan. So shi za mu haɗa su da shi a kai su hukumar Hisba, su kuma Hisba daga nan za su ɗauka. Kuma in kana neman ƙarin bayani, in ka je hukumar Hisba za su baka bayani yadda suke wa wannan abu. Alhamdulillah, muna fata duk wanda ba musu gwaji ba su yi sauri su zo don a ƙarasa wannan abun, so da mutum ya san ko yana ciki ko baya ciki, yadda za a samu damar kawo wanda ba sa ciki, wanda da ba su samu dama ba saboda wani tsinannuka. Amma yanzu idan an cire wancan za a isa su, kuma wannan zai ba da damar a su cimma burin da aka kudura. Kuma kamar da faɗa, insha Allah za a cimma wannan kuduri. Kuma a shirye muke wannan hukuma mu ba da haɗin kai, mu kuma tabbatar da cewar duk abin da muka bayar shine gaskiya da kuma amanan mutane, da kuma tabbatar da cewar kowa an bi mai haƙƙinsa, kuma an tabbatar da cewar an samu ma'aurata masu lafiya wanda za a sami yara masu lafiya manyan gobe na jihar Kano, insha Allah.
Kenan dakta, idan na fahimce ka, a batun da ake za a aurar da kimanin mutum 1,500, ba lallai adadin alƙalman su cika ba kenan, la'akari da watakila yanayin sakamako na gwaje-gwajen da kuka yi kenan?
A kamar yadda gani yanzu muna nan, yanzu ma abin da muke ƙididdiga muke fitarwa. Kuma dama mun gaya wa duk wani wanda ya ba da wani mutum cewar idan an gwada ya zama cewa yana na kwata kwata ko ta kwana, tunda mabukatan da yawa. So kullum yanzu ya muke samu, ya za a samu, ya za so duk wayannan wanda idan wani ya samu tasgaro wani za a sake canja su, saboda gwamnati ta riga ta ba mu ba wai kuɗin mutum 1,500 ta ba mu ba, ta ba mu na wajen mutum 5,000, wanda kaga idan mun yi ko da an samu tasgaro za mu iya canjawa. Muna da kayan aiki, muna da komai. So yanzu ma abin da muke ciki, kamar na gaya ma, mun fara replacement, wato dole a wannan 1,500 ɗin a nemo su, amma kuma dole a tabbatar da cewar sun cika sharɗin shari'a da dokar jihar Kano da kuma lafiyar jama'a.
Kimanin tsawon lokaci kuka ɗauka kuna wannan ayyuka, kuma wani irin cuta kuka fi ganowa a duk lokacin da aka yi gwaje-gwaje?
Yanzu mun yi wajen sati 2.5 ko kwana 20 ne muna nan gwaji, kuma mun gano cututtuka da yawa. Kamar yadda na gaya ba za mu hole ba mu ce ai cuta kaza ta fi yawa ko cuta kaza. So sai mun gama wannan ƙididdigar za mu ba gwamnati, kuma ko da an ba gwamnatin shi ma ba za a yi holan masu wannan cuta ba, saboda duk wanda muka yana da wata cuta muna aika shi asibiti. Kuma akwai wanda cutukan da muna da maganin su, gwamnati ta ba mu kuɗi mun siyo magungunan su already, muna ba da magunguna, suna nan magungunan su a jikin, kana so ma za mu nuna masu ka gani, suna nan muna bayar da su kyauta. Akwai wanda kuma dole sai mutum ya je asibiti, so shi ma nan muna da asibitocin da ake karɓar wannan magungunan kyauta. So mutum inda Gaya ya zo, akwai asibitin Gaya da suke ba da wannan magani. In da Wudil ya zo, za mu tura shi. So ba wai za mu je mu fara hole ba ne, amma kamar yadda ka faɗa, yawanci mun gani cutar hepatitis wato B already, kuma muna ganin shi ma masu HIV, muna ganin kuma sickle cell, wato carriers na sikila, wato ka sai da sikila ba wai kawai masu sikilan ba ne, akwai masu carriers wanda su kuma in suka aure su ma za su rigakafin masu sikila. So a rigakafin da ake shi ne kar a haɗa su aure. So su ma nan muna ganin wannan da yawa, har da ma AC, wato wani genotype da ake ganin sa a mutanen Ghana da Yarabawa, shi ma yanzu muna ganin sa a nan Kano. So kaga cewar duk wannan ci gaba ne da kuma ilimi da kuma cuɗanya da mutane suke yi da auratayya, shi yasa ake samun wannan genes, wato tsatson mutum Da ake ganowa.
Shi AC me yake alakanta ko me yake alamta?
Shi ma abu ne tsari, nau'i ne na sikila, amma mu ga san namu AS namu ya fi yawa ga Indiya da Larabawa. To AC kuma ya fi kama da Ghana, Benin, can wanda suke bakin ruwa. Jama'a da suke bakin ruwa, ga yawanci AC yana wajen ɓangaren Kamaru, Najeriya, Cameroon, Benin, amma a Ghana ya fi yawa.